A ƙarshen ziyarar da ya kai a ranar 31 ga watan Janairun da ya gabata a ƙasar Mali, Firaministan riƙon ƙwaryar Burkina Faso, Apollinaire Joachim Kyelem de Tambela, ya bullo da shawarar kafa sabuwar federaliya a tsakanin ƙasashen biyu masu matsaloli iri guda. Haka kuma a wani taron da suka gudanar a birnin Wagadugu a ranar 9 ga watan nan na Fabrairu, ministocin harkokin wajen Burkina Faso da na Gine da na Mali sun sake nanata wannan aniya da nufin tunkarar kalubalen da ke gabansu. Sai dai da yake mai da martani a taron cikon shekara guda da juyin mulkin da ya kawar da Alpha Conde daga karaga, mataimaki na biyu na shugaban majalisar ECOWAS Bukari Sani Zilli ya ce ba za su lamunta da irin wannan take-take ba da ke barazanar haifar da rarrabuwar kawuna a tsakanin ƙasashen yammacin Afirka.
Matsayinmu na majalisa, ba mu amince ba, ba mu ba da yarda ba. Majalisa ta al'umma mu ce ta ƙasa 15, kuma ba za mu bari ba abin da za a cuta ma al'ummanmu. Muna musu galgadi su zamna cikin wannan espace ɗin, shine alheri a gare su, kuma shine alheri a gare mu mu duka.
Shugaban ƙungiyar farar hula ta Mojen Siraji Isa ya yaba da matsayin majalisar ta yawo. A ra'ayinsa, wannan yunkuri hujja ce da ke nunin sojojin da ke mulki a waɗannan ƙasashe ba su da niyyar shirya zaɓen da zai mayar da mulki a hannun fararen hula.
Duka wannan kewaye-kewaye da wannan yanke-yanke alaƙa da ƙasashe ba wani abu yake nufi ba, shine yadda za su iya su makale bisa kargar mulki ba tare da sun yi abun da suka yi ikirarin ya kawo su, shine su mai da ƙasashen su bisa ga turba ta demokuraɗiyya.
To amma wani mamba a ƙungiyar 'yan Sando ya mace Muhammadu na ganin rashin dacewar tsoma bakin majalisar ta ECOWAS a sha'anin cikin gidan waɗannan ƙasashe da ya kira masu fafutukar kuɓutar da kansu daga tura mulkin mallaka.
Sai dai yawo ba ta magana sai an yi ɓanna. Ya kamata da su yi shi duk ƙasashen da suka gani akwai matsala na justice, na governance, su ce ba su yarda ba. Amma suna zamane suna gani shugabannin ƙasashe suna gallaza ma talakawa. Sai mutane sun tashi da kansu sun bijire, sannan nan sai dai za ta zo sai a ba mai raba a zo a yi haka, a yi kaza, a yi kara, a yi itace.
A nan dan majalisa Bukari Sani ya yi tunatarwa kan yarjejeniyar Protocole Additionnel da ƙasashen sai yawo suka rattaba wa hannu a shekarar 2001.
Su leƙa takardun su mana, su waiwayi tarihi. Juyin mulki gaba ɗaya da aka yi na cikin ƙasashen nan guda uku, sai dai yawo inda ba a so sai da ta gaya musu wiyo wiyo. Alpha Conde an ce mishi ka yi hankali, kakka sake ka ƙetare ka ce sai ka yi hawa na uku. Bai ji magana ba, ya ga abin da ya gani. Ita Mali, abin da ya fara kawo rigima, zaɓe da aka yi, ɗan shugaban ƙasa ya ce a goge sunan mutum 31 a rubuta sunan abokan shi. Lokacin da Jangere ya ɗauki iko a Waga, sai dawo ba ta zo ba, ta ce ga wa'adi mun baka, ko ka aje iko ko ka ga wuyo.
Burkina Faso da Mali da Gine Conakry na fama da takura a sakamakon dakatarwa daga ƙungiyar ECOWAS saboda juyin mulkin da soja suka yi a ƙasashen uku, waɗanda a halin yanzu suka raba gari da ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka, wato Faransa. Hujjoji masu ƙarfi na nunin kusanci a tsakaninsu da Rasha da suke ɗauka a matsayin sabuwar uwar ɗaki.